أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Alhamis, 16 ga watan Ramadan, watan tara na shekarar Musulunci. Hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 3, watan March, miladiya shekara ta 2026. ‘Yan uwa, jiya mun ƙara karatu, wato tafsiri na Suratu Fatir, wanda Suratu Fatir, kamar da kuka sani, sura ce makiyya, wato sura ce da ayoyinta suka sauka kafin hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mun ji dai karantarwar da ta ƙunsa, kuma ita surar makiya, kamar da muka sha faɗa, tana da uslubi, salo daban da na sura Madina. Babban abin da take ɓanta da shi shine ta fi ba da ƙarfi game da tauhidi da aƙida. Uslubinta na balaga ya ma bambanta da na Madina. To ko wannan sura da take gaba, wadda ita ce Suratu Yasin, sura ce makiya. Akwai wanda suka tafi akan ce madaniya ce, amma dai majority na malamai almuhaqqiqun sun tafi akan cewa lallai wannan sura ta Yasin sura ce a watan sura ce wadda ta sauka kafin hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina. Suratu Yasin, kamar da muka ce, makiya ce, kuma usulubinta irin na waton surorin Makka ne. Za mu ga abubuwa uku waɗanda ta ba ƙarfi ko da wannan sura ta ƙunsa, wanda na farko tauhidi, wanda shine mihwar abin da ya shafi ya ƙunshi surorin Makka, tauhidi da kaɗaita Allah da tabbacin wahayi da aka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah maɗaukakin sarki. Ta yi magana game da Ƙuraishawa, musamman waɗanda suka doge suka nace a cikin ɓata da waton taurin kai, da sun ga gaskiya amma kuma sun ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya zo musu da shi. Sun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta wannan. Don haka duk wanda ya ƙaryata Annabi, ƙarshen shi Allah ya ramuwar gayya gare shi. A cikin wannan sura za mu ga ƙissa ta mutanen wata alƙarya wadda ake cewa Antaƙiyya. Ana cewa Antaƙiyya, ana cewa Intaƙiyya, wanda suka ƙaryata manzanni. Don haka wanda suka ƙaryata manzanni, kun ga aƙiba su ba za ta yi kyau ba, kamar da muka gani ga sauran surori, waɗanda suka ƙaryata manzanni a ƙarshe Allah ya halaka su. Kamar dai wannan shine salo na Alƙur'ani, shine sunna Allah Maɗaukakin sarki. Za mu ga wani mai da'awa wanda ake ce ma Habibun Najjar, wanda mai da'awa ne wanda ke kiran mutane. Wannan sura ma ta Suratu Yasin za ta kawo kissa shi inda yake wa mutanen shi nasiha da biyar Allah da bin hanyoyi na addini wanda suka kamata. Don haka ko shi bai tsira ba, mutanen shi suka tashi suka kai muminai a wannan rana mai ban tsoro, mai tashin hankali, yau mutubular sara'ir alƙari'a, rana mai ƙwanƙwasar zukata saboda bala'in da take ciki. Allah ya muna sauƙin tsayuwa a tashi alƙiyama. Yayin da ana cikin wannan duka fitina, su kuma muminai suna me? Suna cikin ƙoramu na aljanna, suna can cikin ni'imar Allah. Su kuma fanɗararru suna a cikin wuta. Abin da sura ta rufe da shi shine hisabi da sakamako, cewa fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. To wannan kenan ɗan summary, takaitawa ga abin da surar nan ta ƙunsa. Insha Allahu idan muka bi a hankali za mu ga wa'annan a cikin ayoyin da suke tafe na wannan sura insha Allah. To wannan sura ana kiranta da Suratu Yasin. An kira ta Suratu Yasin saboda fara wadda aka yi da kalmar Yasin a ciki. Kun san shi sunan sura tauƙifi ne, ba wai kowa ke sa mashi sura suna ba. Yadda sahabbai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su kansu suka kira surat, haka za a batta. Ba wai raɗin mutum ba ne yana ganin ga sunan da ya kamata, maudu'in da ya kamata a sa mata, ba haka ba ne. Wata sura saboda an yi ambaci wani maudu'i a ciki, kun ga kamar Suratu Baqara, saboda Suratul Baqara an ambaci kissa ta Baqara ta ahalul ta Banu Isra'il, dan shi ne aka kira ta da Suratul Baqara. Suratul Fatiha babu ma kalmar ta Fatiha ciki, amma saboda da ita aka buɗe Fatiha, aka buɗe Alqur'ani, sai a kira ta Suratul Fatiha, duk da cewa ana kiranta Suratul Hamdi, ana ce mata Suratul Ruqiyya, tana da sunaye da yawa, Sab'u Mathani duk ana kiranta. To ba lalle ba ne sai sunan ya fito ƙarara. Yanzu kamar Suratu Al-Ikhlas, ai babu kalmatul ikhlas cikin Suratu Qul Huwallahu, amma tsantsar tsarkake ibada ga Allah da yake a cikin surar, dan shi ne aka kira ta Suratul Ikhlas. To don haka suna dai na surori tauƙifi ne. Dan shi ne wani lokaci zaka ga wata sura ana kiranta da suna biyu, kamar irin Suratu Muhammad, mun gani, da Suratul Fath. Mun ga Suratul Fath ana kiranta Suratul Qital, ana kiranta kuma da Suratul Fath. Haka Suratul Mu'minun tana da suna biyu. Kai dai haka dai haka. Don haka a taƙaice sa sunan surori, wannan surori na Alƙur'ani 114, wannan aiki ne na nassi na shari'a, ba ganin dama ce ta mutane ba, addini ne. To don haka shine dalilin da yasa aka sa mata wannan suna. Idan muka zo insha Allah akan bayani, za mu ji me ake ce ma Yasin ɗin. To wannan sura tana da falala ƙwarai, wanda hadisi ya zo wanda Imam al-Bazzar ya fitar a cikin littafin shi cewa wannan sura ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa komai yana da zuciya, komai yana da me? Zuciya. Zuciya Alƙur'ani shine me? Shine Suratu Yasin. Kun ga kowace sura idan ka duba tana da wani siffa wadda take bance ta. Ita kan dai Suratul Fatiha, an kashe wannan. Suratul Fatiha babu Surar da ta kaita daraja da ɗaukaka duka ta ƙunshi karantarwar Alƙur'ani, suratul Fatiha. Mun ce ita ce suratul Sab'ul Masani, ita ce suratu Ruqiyya, ga sunan dai. To kowace sura tana da mizarta. Qul huwallahu ahad tana da mizarta. Qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nas. Ku duba addu'o'i, abin nan surori ne na addu'a na tsari daga sharrin ɗan adam da aljani. Allahu akbar. Don haka kowace da sura da darajarta. Kaga suratul Mulki, idza waqa'atil waqi'a, suratul Kahfi ana karanta ta ranar Juma'a. Kai kan duk wannan surori da ka san na Alqur'ani, kowace da daraja da martabar da Allah ya bata. Irin suratu Yusuf ana kiranta arusul Qur'an, amarya Alqur'ani. Tana da uslubi daban. Duk yadda kake cikin bakin ciki da damuwa ka karanta suratu Yusuf, zaka ji annashawa, zaka san duk waton za ta koya maka, ta karantar da kai cewa fa inna ma'al usri yusra. Komi tsanani, komi tsanani, komi nisan dare, da iko Allah safiya za ta waye. Wannan shi zai karantar da kai a cikin suratu Yusuf, shine zaka ji a cikin suratu Yusuf alaihi salam. To suratu Yasin, a wannan hadisi da Imam al-Bazzar ya kawo cewa kowane abu yana da zuciya, to zuciyar Alƙur'ani shine suratu Yasin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na so a ce tana a zuciyar kowane mutum musulmi daga al'ummata. Ma'ana in so samu ne ana son kowa, ko da baka haddace Qur'ani ba, ya zama alal aqalla dai ka haddace suratu Yasin. Suka akwai wajibi wanda Alƙur'ani dole ka haddace Fatiha da aƙalla su aya ɗaya a cikin Alƙur'ani domin me? Domin yin sallah. To in ma dai baka samu haddace Alƙur'ani gaba ɗayan shi ba, to kada ka bari ya zama suratu Yasin ba ta cikin zuci, ba ta cikin abin nan har da ka. Don haka jama'a, ga ƙalubale, ina masu cewa suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa rasulahu. In har kun ce kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah da manzon shi ya so ku. To ga abin da Annabi ya ce. Annabi ya ce ya so kowane musulmi a ce a cikin zuciyar shi akwai suratu Yasin. To kun ji abin da Annabi ya ce. To sauran wasu abubuwa da laƙani da ake yi da suratu Yasin, wannan mafi yawan su kauce hanya ce. A ce a yi mashi Yasin, in mutum ya yi sata, abin nan a halaka shi ko cikin shi ya ɗaɗe, kun gane, ko wani abu da ake yi na kara a sa hannu haka. Kai kan babu siddabarun da 'yan siddabaru ba su yi da suratu Yasin. Wannan duka siddabaru ne, ma ja'ala Allahu biha min sultan, babu shi a addini, siddabaru ne. Kuma duk wanda suke wannan siddabaru daga wani ko a abin nan, babu abin da ba su yi. Za ka gani an zo mutum wai mace ba ta son shi, to in ba ta son ka, ka je ka nemi mai son ka mana, ko ke in bai son ki, ki je ki nemi mai son ki mana. Soyayya dole ce? Wai sai a taya a rubuta wa alqaitu alayka mahabbatun minni, sai a wannan wa alqaitu alayka mahabbatun mimun ɗin nan sai a rubuta sunan shi ko a rubuta sunanta. Sai ta a rubuta adadin da suke so, sai a je a wanke a bashi shi sha. Da irin su da yastakhlifannahum, wai sai a rubuta shi ga gina, gina ba za ta tsage ba. Wata rana sai sun rubuta la yastakhlifannahum, daidai inda suka rubuta sai ta tsage. Da Allah shi nuna musu ikon shi. Alƙur'ani an saukar da shi don shari'a ba don halaka mutane ba. Ɗazu-ɗazu ne ko jiya nake ganin wasu maƙiya Allah, marasa tausai, marasa imani, Sun samu wannan belbela, jama'a mun san belbela ko tsuntsun nan fari dogo. Jama'a kun gan shi ko a social media, a Facebook ne na gani, jama'a sun kwalkwale idanunta. An sa laya a cikin idanun an ɗaure, daren ta bata mutu ba. An yada ta babu idanu, bata san inda za ta yi balle ko ba ta ma iya tashi, ko ta tashi na za ta, tunda ba ido. Kwan mata tsaya ma. Marasa imani. Wa'annan so-called malamai ba malamai ba ne, matsibbata ne. Da yawa waɗanda suke yin wannan tsibba ko ilimi na addini ba su da. Wallahi za ka ga da za ka ce da sallah za a wuce su a raka'a biyu ko uku ba su samu ba. In ka tsaya za ka gani abin al'ajabi, ko gyaran sallah ba su yi. Ba su san addini ba ko kaɗan, wasu ne malamai, matsibbata ne. Su ne mata ke zuwa, musamman matan manya, matan masu kuɗi, a ce zai mata kishiya, a hana shi kishiya ya lalace, ya zama da ya ɗauko magana kishiya sai a mantar da shi, ko da an yi magana kishiya sai magana ta lalace. Jama'a, ko wajen aiki a wa wani tsafi, ba wani abu tsafi ne suke fa, sihiri ne. Don haka kuma ba komai ba ne, suna tare da aljannu ne. Ba wani sihiri, ba wani laƙani. Laƙani ɗin nan Allah da annabi ya ba da shi. Sahabbai har suka zama gama zamansu na duniya, ka ji wani magana laƙani? Don haka ya kamata mutane mu kiyaye, mu kiyaye kada mu sayi ayoyin Allah da ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan waɗanda za a ba mu, mu sai da addininmu da imaninmu. Wallahi Alƙur'ani ba a saukar da shi ba domin a wa mutane sihiri da shi. Allah ya saukar da Alƙur'ani na nazzalna zikira litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ko? Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani don ka bayyana ma mutane abin da Allah ya sauka. Alƙur'ani shari'a ne, hanya ce ta tsira, ba hanya ce ta halaka ba. Wa anzalna ilayka dhikra, malam ko? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Haka Allah ya ce. Don haka ya kamata mu kula. Fatar Allah madaukakin sarki ya ganar da mu masu ɗaukar Yasin ko abin da ya kama da Yasin a halaka mutane, ku ji tsoron Allah. Wallahi a ƙarshe shekarun duk da Allah rubuta ma baka wuce su, kuma za a sa ka a cikin kabarinka kai kaɗai, daga kai sai aikinka. Duk waɗanda ka kashe duniya aka kawo maka ka halaka su, ranar alkiyama za su zo su ci maka kwala, su riƙe ka. Mutum ya riƙe ka ya je wajen Allah ce, ya Allah ka tambayi wane me na yi mishi ya halaka ya kashe ni. To kaga boka mutum da ya kashe. Akwai wanda ma ake ce ma gobe da nisa, wai a bari ma gobe ta kai ta yi nisa, don haka duk ana kai mai mutum zai halaka shi. To ya shifa ya tsira, duk ina bokaye da masu sihirin da suke duk sun mutu. Kuma a ƙarshe a saka kabarinka, wasu su ɗauko ayoyin Alƙur'ani su rubuta su da jinin haila na mata, wal iyazu billah, najasa fa, saboda ƙasƙanta Alƙur'ani. Wani saboda neman duniya a ce mashi ya hau Alƙur'ani ya yi wanka a kan shi, wajen ɗaya ya samu duniya. To idan ka samu duniya shekara nawa za ka yi? Wannan da zai abin nan shekarun da ya yi lokacin da yake da tsafin nan bai sake maimaita su. Ila yana shekara 40 ya yi, ko ya shekara 80 ya yi expiring. Haka jama'a mu ji tsoron Allah. Dalilin da yasa ne wannan bayani dogo game da suratu Yasin, saboda Yasin tana cikin surori ko ayoyin da ake amfani da su ana siddabaru. A ce za a wa mutum, wai za a wa ɓarawo, ban san alaƙar ta da ɓarawo ba ne. Ku tsaya ku ji ayoyin in kun je wannan ayoyi suna da alaƙa ma da ɓarawo.
Ko inda akwai inda Allah ya ce a karanta ma ɓarawo ita? Allah ya samu dace. To wannan kenan, insha Allah za mu karanta abin da ya sauƙaƙa a cikin wannan sura. Malam, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Yasin. Wannan kalma ta Yasin ɗaya daga cikin kalmomi ne wanda surorin Alƙur'ani, wasu daga cikin surori suka buɗe da su, kamar irin su Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Sad, irin su Tasim Mim, irin su Tasin, irin su Nun wal Qalami, da ire-iren waɗannan. Mun sha bayani duk lokacin da muka kawo a irin waɗannan haruffa. Babbar fassara shine Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah shine mafi sani abin da yake nufi da waɗannan kalmomi. Me ya fassara su? Allah ne mafi sani. Su Taha ɗin nan, su Kaf Ha Ya Ain Sad, dukkan su suratu Maryam. Abin da ya fi ladabi shine ka ce Allah ne mafi sanin abin da yake nufi da wa'annan. Kun ji wannan? Akwai malamai sun yi istinbati na ma'ana wa'annan daban-daban, kamar irin Taha, cewa suna annabi ne, irin Yasin shi ma suna annabi ne. To ko su Allahu alam bi muradihi bi zalik. Allah ne mafi sanin abin da yake nufi da su. Amma dai akwai abin da malamai suka yi discovering, suka yi bincike kuma suka gane, kai ma idan ka yi binciken za ka ga haka ne. Duk surar da ta buɗe da irin waɗannan haruffa, jama'a, za ka ga cewa abin da zai zo bayanta shine magana akan Alƙur'ani. Yanzu idan ka ɗoka nan tun daga Baƙara, Alif Lam Mim, sai Allah ya ce mi zalikal kitabu la raiba fi. Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai mi nazzala alaykal qur'ana. Nun wal qalami wa ma yasturun, sai mi sai ka duba alif la, sai hamim tanzilul kitabi inna Allahi al-azizul hakim. Duka duk surar da ta sauka da waɗannan haruffan suka buɗe wannan surar, aka ce za ka ga cewa maganar da za ta zo shine magana ta Alƙur'ani, wanda sai ya nuna cewa wannan buwaya ce ta Alƙur'ani. Allah yana son ya nuna buwaya Alƙur'ani, ba ku Ƙuraishawa ba, ku Larabawa na asali, kuna cewa wannan Alƙur'ani waƙa ce, kuna cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ƙirƙiri wannan littafi daga wajen shi, kuma Larabci ne kamar naku. To yanzu ku ne Larabawa, Allah ya ce to gashi an saukar da Alƙur'ani lalle da haruffan nan da kuka sani, irin su alif lam mim, irin su hamim, irin su nun, irin su kaf ha ya ain sad, irin su nun, ga sunan dai duka. To kuma ku je ku yi amfani da wannan haruffa ku kawo irin wannan Alƙur'ani.
Sun iya? Wane mutum ligga ya'i. Allah suka kasa. Allah ce ko da ashar suwarin, surori 10 ku kawo, kuma ƙanana ma, irin su qul huwallahu, irin su tabbat yada abi lahabi wa tabba, irin su idza jaa nasrullahi wal fatah, irin wal asri, irin su inna atina. Sun iya? Musu iya kawowa ba. Wannan ko shi kadai zai nuna maka mu'jiza ta Alqur'ani. Duka basirar Larabawa da ƙwarewarsu Allah ya hana musu domin nuna musu wannan Alƙur'ani ba magana ce ta ɗan adam ba, magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ka je ka karanta tun daga Suratu Baƙara har sura ta ƙarshe wadda ta ƙare da wannan harufa. Kowace sura ka karanta gaba ɗaya, idan ka karanta ta, in ta fara da wannan harufa, za ka gani abin da zai biyo wannan harufa shine magana ce ta Alƙur'ani. Abu na biyu, duk surar da ta fara da wani harafi na waɗannan huruful muqatta ake ce musu, harufan da ake karanta guda guda, waɗannan wanda muke magana, da zaka ƙirga harufan, harafin farko da zo a wannan sura shine harafin da yafi kowane yawa a wannan sura. Ha, kun ji mu'jiza ta Alƙur'ani. Harafi na biyu da ke bin shi shine na biyu wajen yawa a wannan sura. Ma'ana alif lam mim, harafin da yafi kowane harafi yawa cikin haruffa na suratu Baqara shine alif, mai bi mashi shine lamun, mai bi mashi shine mimun. Cikin nun wal qalami babu harafin da ya kai nunin yawa a ciki. Cikin hamim babu harafin da ya kai ha'un yawa, mimun ke bi mashi da yawa. Kai ka san wannan ba shiri ne na ɗan adam ba. Wanda ya halicci hikima, mai ba da hikima, shine ya yi wannan Alƙur'ani. Wane ɗan adam? Wane shi ya irin wannan? To don haka wannan mujarrabu ne. Yanzu Allah ya kawo mu digital era, lokacin kwamfuta da fasaha ta zamani, kana isa ga kwamfuta kaga wannan. Allah ya samu dace. To don haka kamar da muka ce Yasin, wannan kalmomi shine kace Allah ne mafi sani da abin da yake nufi da waɗannan, kuma wannan yana nuni akan buwaya ta Alƙur'ani, cewa a waɗannan haruffa ne na huruful hija'iyya waɗanda Larabawa suka sani kuma suke magana da su kuma suke yin waƙoƙi da su, amma sun kasa kawo ko da aya ɗaya ta Alƙur'ani. Mun gane ko? To kuma muka ce ya zo ga magabata kamar irin Abdullahi ibn Abbas, ya ce Yasin ɗaya daga cikin sunayen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne kake ganin wasu suna ana sa ma mutum Yasin. Ina ga akwai wanda ake ce, kuka san wanda ake ce ma Yasin ko? To saboda wannan magana ta Abdullahi ibn Abbas ta cewa ɗaya daga cikin sunayen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To Yasin wal Qur'anil Hakim, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da Alqur'ani mai hikima. Allah madaukakin sarki da kanshi ya kira Alqur'ani da cewa mai hikima ne. Lalle Qur'ani mai hikima ne, ba maganar da ta kai hikima Alqur'ani. Littafai ma na Allah waɗanda suka gabata irin su At-Taura, irin Injila da Zabura ba su kai hikima Alqur'ani ba jama'a. Kowace aya ka karanta jama'a, za ka san lalle akwai balaga da fasaha da mantiki da komai da ka sani na basira a cikin Alƙur'ani, wanda ya zarta tunani na ɗan adam. Jama'a, za ka karanta Alƙur'ani sau 1000, da za ka karanta shi sau miliyan, wallahi in ka karanta wata aya za ka je kamar mayo ka saba ka taɓa karanta ta, saboda wani buɗi da Allah zai maka na basira da wani abu wanda za ka gano wanda duk shekarunka baka taɓa sanin shi ba sai a yanzu. Alƙur'ani kenan. Ka je ka karanta Ƙur'ani, duk ka karanta Ƙur'ani wallahi sai ka yi discovering ɗin wani abu wanda baka taɓa sani ba a cikin Alƙur'ani. Ina ma a ce kana fahimta abin da Alƙur'ani ke karantarwa. Dan shi ne magabata da yawansu jama'a, bayan sun yi wa addini hidima, rayuwarsu ta ƙare wanda babu da nasi ga rayuwarsu.
Amma duk da haka a ƙarshen rayuwarsu sai ka ji su ce da sun sani rayuwarsu duk wannan rubuce-rubuce da suka yi da wani abu da suka shagalta da shi, da Ƙur'ani suka shagalta da shi tun daga farkon rayuwarsu a ƙarshen rayuwarsu. Irin su Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yayi wata magana mai kama da wannan. Imam al-Ghazali shi ma yayi magana da wannan irin wannan cewa da laitahu ya zama Alƙur'ani ne kawai rayuwar shi. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Duk wanda ya rayu da Alƙur'ani yana da daraja wadda ba wani wanda yake da irinta. Ranar alkiyama jama'a fa ana cewa iqra wartaki, ka hau ka ƙara hawa a aljanna. Ƙarshen darajarka, tsololuwar da zaka kai aljanna shine akhir aya ɗin da ka karanta, aya da ka karanta ƙarshe. Don haka in ka hardace aya 10 kana karanta kana hawa, nan ne ƙarshen darajarka. To ina ga wanda ya hardace aya 6,000 da yan kai, su ne tsololuwa wanda ba wanda ya kai su. Suna tare da ma'annabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ba mu daraja Alqur'ani. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu hardace Alqur'ani, ko da Allah bai ba mu ikon hardace shi gaba ɗaya ba, ya zama dai kana da wani ɓangare, wani kaso mai yawa a cikin Alqur'ani. Idan ka je gobe alkiyama to za ka kasance cikin manya-manyan ɗan aljanna. Ko ina akwai shugabanni, akwai na gaba-gaba, to mahardata Alqur'ani ko a aljanna manya ne. Allahu akbar. Ai zai nuna maka manya ne, saboda ai mahardata Alqur'ani su ma suna me, suna ceto kamar da sauran mutane ke ceto, kamar da shuhada ake ceto. Shi ma mahaddaci Alqur'ani wanda haddace Alqur'ani za a bashi mutum 70 daga cikin dangin shi a ce ta ya cece su. Kaga dai uwa da uba automatic inda musulmi ne su ne kan gaba, ila ƴan uwan shi da matar shi. Kai yanzu a baka mutum 70 cikin iyalinka, ai kaga cikin danginka, ai kaga ai an tsira. Allah ya samu dace. To Alqur'ani mai hikima ne. Allah ya tabbata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaka laminal mursalin. Haƙiƙa ya kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana a cikin manzanni. Kun gani ko a surar da muka gama, suratu Saba'i da suratu Fatir, duka ƙarara Allah ya shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle manzo ne. Sha'a man sha'a wa aba man aba, wanda ke so da son wanda ke so da kin wanda ke so, annabin Allah annabi ne daga manzo Allah, bal shine ashrafur rusul, shine mafi daraja mafi ɗaukaka annabawan Allah. Manzo kake ya Rasulullah ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya. Hanyar ka ita ce madaidaiciya wadda babu kauce-kauce, hanyar da ko da yaushe Allah ya yi muna umarni mu riƙa karanta Alƙur'ani, muna roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wacce ce hanya madaidaiciya? Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kawwa hushi ba, wala dhalli, wanda kai hushi da su, wala dhallin an'amta alaihim, wanda kai ni'ima gare su, ba waɗanda kai hushi da su ba, wala dhalin, ba wanda Allah ka ɓata suwa ba, Yahudu da Nasara kenan. Wanda aka hushi da su su ne Nasara, addalin batattu su ne Yahudawa. Mun gane ko? Okay, vice versa, su Yahudawa su ne waɗanda aka yi fushi da su don suna da ilimi suka mi suka kauce, don haka sai suka cincinci hushin Allah. Su kuma wannan batattu dama jahilai ne, ba su ma tsaya suka nemi ilimin ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan wannan hanya daidaitatta. Kun ga da certification na Allah madaukakin sarki cewa Annabi yana akan shari'a. Wa innaka la ala hudan mustaqim. Tanzil al-aziz ar-rahim. Alqur'anin nan abin da Allah ne ya saukar a mai shari'a mai haske Daga Rabbul Izzati, Ubangiji buwayayye, Arrahim, mai rahama. Duk da cewa Allah yana da buwaya, sai kaga an sa Arrahim. Don shi ne wannan kalma ta Al-Aziz sai kaga an goya mata baya da wata siffa ta Allah, ko dai Azizun Hakim ko Azizun Rahim. Kaga nan Tanzilul Aziz Ar-Rahim. Wannan Alƙur'ani saukakke ne daga Ubangiji mabuwayi, wanda ya buwayi Larabawa masu balaga, masu fasaha su zo da irin shi, wanda ya buwayi duk wani ɗan adam, duk wani fanɗararre da yake fito na fito da ayoyin Allah. Amma buwaya Allah akwai rahama ciki. Allah ya buwaya amma baya zaluntar mutane. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Allah ya ce duk da ina da iko amma ban zalunci. Na haramta zalunci a kaina kuma na sanya zaluncin nan ya zamo haramun ne tsakaninku ya ku bayina. Don haka kada ku yi zalunci. Don haka buwaya Allah ba irin ta ɗan adam bace. Ɗan adam da ya ga yafi wani ƙarfi sai ya ƙoƙari ya zalunce shi. Ku duba yanzu abin da ke faruwa a America. Kuna da ƙasarku, waɗannan suna da ƙasarsu, amma mutum ku ce wai baya yin yadda ya ga dama da ƙasar shi, sai an zo an yi mashi shishigi, an ce ga abin da ake so. Yanzu ku duba how many thousands of kilometers suke tsakanin America da ƙasashen Larabawa Musulmi. How many thousands kilometers suke tsakanin Najeriya da America? Amma yanzu su ne 'yan sandan duniya, dole sai an yi musu yadda suke so. Yanzu dai sun faɗa Iran. Idan suka gama da ita, kada Allah ya ba su ikon gama da ita, ƙasashen musulmi za su zo. Kun ga dai sun gama da Afghanistan, sun shiga Afghanistan duk da cewa sun kashi kashinsu a hannu, sun dagargaza Iraki, sun dagargaza Suriya, sun zo sun dagargaza Sudan, Libya, ga Libya, ga Somali. Allah ya kaskanta Amerika, Allah ya muna maganinta. To don haka kun ga su al'adar mai ƙarfi, ɗan adam idan ya fi ƙarfi ƙoƙarin yake ko da yaushe ya danna wanda ya fi ƙarfi. To Allah ba haka yake ba. Allah yana da jinƙai, wanda Amerika da magoya bayan ta irin su Isra'ila masu tafiyar da Amerika ɗin ba su da wannan rahama. Matsiyata ne, marasa imani ne. Allah ya muna maganin su. Allah ya sa wannan yaƙin da suka shigo ya zama shine ƙarshen faɗuwar Amerika da Isra'ila. Allah ya halaka su. Allah shi mai da sharrin su gare su. Allah ya sa ƙaiƙayi ya koma masheƙiya. Allah ya ba Iran nasara a kansu, ya Allah. To Allah ya ce, sai Allah ya ce mai litunzira qauman.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Na'am, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Allah mabuwayi ya saukar da wannan Alƙur'ani a gare ka ya Rasulullah. Saboda me? Kun ga maganar da muka yi ɗazu ko? Domin ka yi siddabaru, domin ka yi laƙani da suratu Yasin? A'a, Allah ya ce litunzira qauman, domin ka yi gargaɗi ga mutanen da ma unzira aba'uhum, waɗanda ba a wa iyayensu da kakanninsu gargaɗi ba, wato annabi bai zo ma Larabawa ba, sun daɗe a cikin lokacin fatara, babu annabawa, babu mai gargaɗi. Fahum a wancan lokaci a alhali suna gafiluna, rafkanannu. Rafkanannu ne. Dan duk wanda bai cikin shari'a, haske na shari'a, jama'a, rafkananne ne. Rafkananne ne. Don haka ashe zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fitar da al'ummar Larabawa da duniya baki ɗaya cikin duhu na ɓata. Kamar da Sayyidina Umar, khalifa na biyu, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa mu mutane ne ba kowa ba, ƙabila ce ƙasƙantatta, muna ta yaƙi na ƙabilanci da alfahari da sauran wasu ɗabi'u marasa kyau.
Allah ya aiko mana da Alƙur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam da shari'a. Sai Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka darajar mu, ya fitar da sunan mu. To duk lokacin da muka zo muka nemi daraja da wata ɗaukaka ba tare da wannan Alƙur'ani ba, ba tare da wannan addini ba, to wallahi Allah zai ƙasƙanta mu. Allah zai ƙasƙanta mu. Don haka duk wanda Allah ya wa darajar sanin Alƙur'ani da darajar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da daraja ta addini ya zubar, yana ganin boko da zamananci da kuɗi shine daraja, wallahi sai Allah ya kaskanta shi. Wai sai kaga wani yana Allah ya bashi addini ya abin yana cewa wai shi ai dan boko ne, dan bokon banza. Boko ya kai addinin musulunci? Duk ilimin bokon ka da science da technology da wani iri da geography da mai duka yana cikin Alƙur'ani. Waɗanda suka ɗaukaka ilimi irin su Firnas da wanda shine first wanda ya fara trying ɗin jirgin sama, Balarabe ne musulmi, su Ibn Rushd, duk waɗanda wanda suka yi ƙere-ƙere da yawan su musulmi ne. Don haka duk wanda zai ji kai da wani wayewa ta zamani wanda ba Alƙur'ani ba, ba ƙauye ne. Dan shi ne Sayyidina Umar yake cewa lalle duk wanda muka nemi wani ɗaukaka ba ta gehen Alƙur'ani ba, ba ta gehen addini ba, sai Allah ya kaskanta mu. Kuma wallahi ka je ka gani, duk wanda Allah ya wa darajar ilimi na addini ya ɗauke ta ba komi ba, yana ganin duniya, zaman duniya da wayewa ta duniya ita ce, sai ka gani Allah ya kaskanta shi, ya anshe wannan sadaka, wannan kyauta da wannan ɗaukaka da Allah maɗaukakin sarki ya yi mashi. Na'am.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Allahu akbar. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Haƙiƙa zance na gaskiya ya tabbata akan mafi yawa daga cikinsu, fahum la yu'minuna, cewa ba za su imani ba. Wannan na rashin imanin su da doge wasu da naci ɗinsu akan kafirci da musunta addinin Allah da barin imani, to saboda ba gaskiya suke so ba, sai Allah ya basu akan wannan abin da suke ciki. Wannan ƙaddara kauniya ta tabbata daga Allah cewa lalle ba su imani saboda inad nasu, taurin kai nasu da mugun nufi nasu. Fahum la yu'minuna, ba za su imani ba. Saboda fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, fadhakkir in nafa'ati dhikra. Ko da an yi musu haka yake kamar jama'a wanda bishiya wadda ta mutu gaba ɗaya ta mutu tun daga zuciyarta, duk yadda aka yi mata ruwa, ruwan ba zai tada ta ba. Amma tsire wanda yake da rayuwa, ana mashi abin nan, ana mashi ruwa, zaka ga ya fara tsiro, ana ta ruwa yana haɓaka, yana haɓaka. To amma ice bishiya wadda jama'a ƙila ta ƙone ko tsawa ya ƙona ta, duk yadda aka yi mata ruwa, in an yi shekara ana mata ruwa, ba za ta tashi ba. To haka zuciyar kafiri take, duk wa'azin da ake mashi jama'a, duk abin da kake mashi, ƙara fanɗara yake, baya da wani amfani gare shi. Allah ya ce me?
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Wa'annan da suka bijire ma Allah, suka kafirta, Allah ya ce haƙiƙa mu mun sanya a wuyansu wasu irin ƙwamaƙwammai, wasu irin maruruwa. Kun gane? Fahiya ilal azqani, wa'annan maruruwa har zuwa ga haɓoɓinsu. Wato jama'a, irin azabar da ake canza idan aka kama mai laifi, za a sa mai ƙuƙumi da hannun shi zuwa ga waya haka, wanda bai ko iya juyawa ne, balle magana wai shi ya gudu. Ai shi da kuke gani yanzu ma ana samun mutum handcuff, Wanda in mutum yana da handcuff ba zai iya gudu ba, ya balbala da gudu, dan hannaye da suke yin haka ai kamar fika-fikai ne, suna taimaka wa mutum wajen gudu. To in ga hannun shi da abin nan, ba zai iya gudu ba, ko ya yi gudu, gudun nan da nan za a kama shi. To an ce wannan wani misali ne na fasaha da balaga Allah ya buga a cikin wannan aya. Waton kamar da kasan wanda aka sa ma ƙuƙumi mari ya yi laifi, duk yadda kai da shi baya iya juyawa haka, yana nan ko daga kan shi baya iya yi. To su ma waɗannan da suka ƙiyama Allah, sai Allah ya sa musu na ƙuƙumi ya toshe musu ƙwaƙwalwa, waɗanda lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Aljaza'u min jinsil amal, saboda aikin da suka yi, sakamakon abin da suka, jaza'an wifaqa, daidai yadda abin da suka aikata Allah ya yi musu. Don haka suna cikin ƙumaƙumai, ba su ko iya jama'a, ba su ko iya ɗaga kansu. Don haka ba su ko iya ɗaga kai balle su ga gaskiya, ba su juya, suna nan inda aka huskantar da su ko suka so su huskantar da kansu, ba su iya ɗaga wayansu, shine fahim muqmahun. Allah ce me?
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allahu akbar. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Saboda wannan a fanɗarewa da suka yi, Allah ce waja'alna min bayni aydihim sadda, sai muka sanya a gaba gare su, a hannayensu, tsakanin hannayensu muka saka wata irin toshiya kamar ka ce handcuff. Wa min khalfihim, bayan su ma an ka sa musu handcuff, toshiya. Fa aghshaynahum, sai Allah ya lulluɓe su da duhu na me? Na bata, shine tagashi. Allah ya lulluɓe, ya rufe idonsu, fahum la yusiruna, ba su ganin gaskiya. Saboda me? Saboda sun saba ma Allah. To kun ga kafiri yadda Allah yake treating din shi, shi ya ɗauki wannan sai Allah biye mashi. Na'am.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ya Rasulullah, duka ɗaya ne gare su. Kayi musu gargaɗi, kayi musu wa'azi, ka kira su zuwa ga gaskiya, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba, ka tsoratar da su game da abin da zai same su gobe alƙiyama, fahum wa hum la yu'minun. La yu'minuna, ba su imani. Am lam tunzirhum la yu'minuna, saboda haka Allah ya kaddara musu kauniya, ita ce kaddara ta Allah ga abin da suka zaɓan makansu. Don haka kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya azo gare ka shine me? Kai mai gargaɗi ne. Wa ma anta alaihim bi musaitir, ma ana alaihim bi musaitir, kai ba mai tilastawa ne gare su ba. Allah ya samu dace. Na'am.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Kun ga ce Allah ya gaya mana ko kai ba mai tilastawa ne gare su ba. Don haka kai ya Rasulullah, inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, kana gargaɗi, gargaɗi wanda zai yi amfani ga wanda ya bi azzikira, ambato shine alqur'ani. Wa khashiyar rahmana, yaji tsoron sarki mai rahama shine Allah. Bil gaibi, a fake, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada a sha giya, ya ji tsoron Allah, ya san Allah yana ganin shi. Kada a yi zina, zuciyar shi na so, ya ƙiya mata ya ƙi. Kada a yi ƙarya, yana ganin zai amfana da yin ƙaryar nan, bai yi ba.
Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. In baka yi wannan kyautatawa ba na ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, to ka sani fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Shine tsololuwa, shine martaba ta ƙarshe ta imani. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. In ba ka sani haka ba, to ka sani shi fa Allah yana ganin ka. Don haka imani da gaibi shine imani, ba imani bayan ka gani ra'ayil aini ba. In mutum ya gani ra'ayil aini bai da wani amfani. Irin imanin Fir'auna, bayan adraka hulgaraku, nutsewa ta cin mashi, ya ga mutuwa fili da fili, ya ce amantu, ya ce ya yi imani bima amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Ya yi mashi aiki? Bai mashi aiki ba. Don haka sai da ya gani gaskiya kirikiri, ba za ta yi mashi aiki ba. Don haka waɗanda ake so, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, waɗanda suka yi imani da gaibi, an gaya musu akwai wuta, ba su ganta ba amma sun yi imani. Akwai aljanna, ba su ganta ba sun yi imani. Akwai tashi alƙiyama, ba su gan shi ba sun yi imani. To su ne waɗanda gargaɗinka ya Rasulullah ke amfanuwa. Don haka waɗanda suke da irin wannan imani, ya Rasulullah, fa bashirhu, kai bushara ga irin wannan, bi magfiratin, da wata irin gafara. Kun gani, na kira, wa ajarin, da wani irin lada, karimin, mai girma. Allah ne fa ambaci wannan. Kai babban mutum ma ya ce zai girmama ka, zai sakanka maka daga babban sakamako, ya kake gani balle Allah? Allah ne fa ya faɗi wannan, ya ce fa bashiru, kai mai bushara, bi maghfira, da wata irin lada mai abin nan, wata irin gafara. Duk zunubin da yayi Allah zai gafarta mishi. Sannan ba gafara kawai ba, wa ajarin, da lada, karimin, ta girmamawa mai girman gaske. Wa ke faɗin haka? Allah fa, ba sarki ba fa. Yanzu da a ce jama'a mutum ne wanda duk duniya kowa ya san shi da kyauta, ya aiko maka cewa da Allah yana gayyatar ka rana kaza da kaza, ya ji labarin ka saboda mutumin kirki kake, ka zo rana kaza zai girmama ka. Ai jama'a, kafin ka je sai ka kama sake-sake, shi mota ce zai baka ko dala dubu nawa ne zai baka ko me. Yana yiwa sake-saken ka in ka je abin da zai baka ya fi ma tunaninka, yana yiwa kuma ya zan bai kai ba. To Allah wallahi rabon da zai baka shine na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi tattalin aljanna, a cikin aljanna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Duk tunanin Allah ya tattali a cikin aljanna, tunanin mai tunani da ɗarsawa mai ɗarsawa bai taɓa ɗarsa wani abin da yake cikin aljanna ba. Duk ka ƙure tunaninka sai aljanna ka gani fiye da abin da yake cikin tunaninka. Waye tunaninka? Duk abin da duniya idon ka ya duba maka a aljanna ta wuce nan. Abin da kunnen ka ya ji maka ake faɗa maka, aljanna ta wuce nan. Wallahi aljanna ɗaya ta kai nan. Amma duk duniya ko ina jama'a, yanzu in za kana America ko za kana Saudiya, ranka zai ta baka ga yadda take, ga yadda take. To idan ka je kana iya ka zo ka samu saɓanin haka, ko dai ta wuce haka ko kuma bata kai ba, haka ne? To amma banda aljanna, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Aljanna kenan. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna firdausi, Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga wuta, ya Allah, Allah ya tsare mu daga wuta. Allah ya ce me?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce inna mu nahnu, mu ɗin nan Ubangiji Allah ke magana fa. Allah shi ke cewa nahnu mu, ba wani basara ke wai mai dan mulki cikin cokali, mai mulkin ƙauye yana cewa wai mu za mu yi kaza. Allah ke cewa mu. Inna nahnu nuhyil mauta, Mu dinna mu Ubangiji Allah ce mu ke raya matattu bayan sun mutu. Ba kullum man alaiha fan ba, to Allah zai sake raya matattu. Wa naktubu ma qaddamu, mu rubuta abin da suka gabata, duk abin da mutum ya rubuta. Ma yalfizu min shay'in illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya gabatar, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran, an rubuta. Wa atharahum, da kufaifensu. Malamai suka ce na kufaifai shine hanyoyi tafiyar da suke yi, tafiya zambiyar da suke tafiya zuwa masallaci. Duk daga kafa dama da kafar dama an shafe maka zunubi, ta hagu an rubuta maka lada. Haka haka kai masallaci. Da duk wani tafiya da za ka yi wajen aiki na alkhairi, sawa'an ziyara ce za ka kai fi sabilillahi ga 'yan uwanka na ta sada zumunci, tafiya ne za ka yi sulhu, tafiya ne wajen neman ma iyalinka abin da suka ci, duka wannan tafiyoyi ne, zambiyoyi ne na alkhairi. Allah ya ce dukkansu za a rubuta maka, za a rubuta maka lada. Allah ya ce wa kulla shay'in, kowane abu da kake gani ba abin da ba a rubuta. Shine ta suke cewa ala hadhal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ɗan wuta suka zo shi wani irin littafi ne, babu wani abu da bai rubuta ba. Ka faɗi kaza ya rubuta. Ah, to raqib da atid suna nan. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, babu wani abu babba ko ƙarami sai ya rubuta. Allah ce wa kulla shay'in, kowane abu da ka sani da mutum ya aikata, fi ahsaynahu, mun kirge shi, mun yi accounting ɗin shi, mun yi recording ɗin shi, fi imamin mubin, a cikin littafi nan. Al-imam shine littafi mubin bayyananne, wanda kowa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
Kowa yana da littafi nan an sa mashi wajen wuyan shi. Ranar alkiyama za a fitar da shi, ya je kaza, na ya je makaranta, ya je masallaci, ya je wajen sada zumunci, ya je waje kaza. In mutumin banza ne, ya je ludo, ya je caca, ya je sinima, ya je gidan kaza, ya je kaza, duka yana nan fi imamin mubin.
Allah ya sa mu ga alkhairi a cikin littafanmu. Don haka Allah ya ce komai da ka sani yanzu haka zaman nan da muke masallaci, da ikon Allah an rubuta shi cikin littafin.
Kana balaga fa an aza maka alƙalami,
amma kafin ka balaga baka da alƙalami a kanka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alƙalami an salas, an ɗauki alƙalami ga mutum uku: mai bacci har sai ya farka. In mutum yana bacci ba a rubuta mai komi zunubi. Don haka in mutum yana bacci ta wajen mamagagin bacci ya faɗi saɓo, ba a rubuta mashi. Ko ya ce shi kafiri ne, ba a rubuta mashi. Sai ya farka, hankalin shi ya dawo, dan bacci ƙaramar mutuwa ce. Mahaukaci shi ma duk abin da ya yi yana cikin halin hauka ba a rubuta mashi, bai da alƙalami.
Dan shi ne in mahaukaci ya kashe mutum ya kashe banza. Dan haka in ka ga mahaukaci sabon hauka yana abin nan nashi, wallahi jaye, in ya kashe ka ya kashe banza, ba a mai komai.
Da yaro sai ya balaga. In yaro ya yi abin nan duk ko ya aikin zunubi a rubuta mashi, bai da alƙalami. Dan shi ne ko wajen sallah ba a wajen sallah ga ba a cewa Allahumma ighfiru, sai dai Allahumma irhamhu wa'fu anhu, saboda bai aiki na zunubi ba shi yaro wanda bai balaga ba. To don haka kowane abu yana nan a cikin littafi rubutacce, an rubuta. Allah kuma ranar alƙiyama za a ba kowa littafin shi a ce ya karanta. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya ishe ka hisabi, ko ka an ka ce kai ka wa kanka hisabi, kai ka san inda zaka sa kanka, in dai zaka wa kanka adalci.
Allah ya ba mu ikon aikata daidai.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ƙasar mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladar shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.